الرجيم. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل، ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 29 da watan Safar shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 31 da watan 8 shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna na a cikin Surat Ali Imran, inda za mu tashi aya ta 162. Wannan shine majalisinmu na 37 a cikin wannan sura, majalisinmu na 107 a wannan masallaci. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mu dukiyarsu albarka. A satin da ya gabata mun karanci faɗar Allah Maɗaukakin sarki, fa bima rahmatin min Allah linta lahum. A sanadiyar sababin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan yasa kake tausasa ma waɗanda suke tare da kai, sahabbanka da kuma sauran jama'a. Walau kunta fazzan galizal qalbi, da ka kasance mai kaurin zuciya, mai tsananta musu, mai musu tabi'u wanda ba su kamata ba, lan faddu min haulika, da sun watse daga gabanka. To manzo Allah bai kasance haka ba, ya zamanto mai tausasa ma sahabbansa, ya zamanto mai son sahabbansa da alkhairi. Dan haka Allah yake cewa fa'fu anhum, ka musu afuwa, wastaghfir lahum, ka roka musu Allah gafara akan zunuban da suke aikatawa, wa shawirhum fil amr, kuma ka riƙa neman shawarar su a cikin lamurra wanda suke da alaka da yaƙi da kuma ababen da babu wani nassi na Alƙur'ani a kansu. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, idan kuka kulla niyyar yin duk wani abu bayan kun shirya gaba ɗaya, ku dogara da Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilina, Allah yana son masu dogara da shi. In yansurkumullah, Allah ya ce idan fa Allah ya taimake ku, fala galiba lakum, ba wanda isa rinjaye ku. Wa in yakzulukum, idan kuma Allah ya kaskantar da ku, fa may yansurukum min ba'dihi, wai wa zai taimake ku bayan Allah? Babu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, ga Allah ne mu'mine ya kamata su dogara. Wa ma kana li nabiyyin ay yagul, Allah ya ce lalle bai dace ba da wani annabi ya zamanto ya ɗauki wata dukiya ka araba ta, ko bai dace ba da wani annabi ya ɓoye wani abun da aka aiko masa ya bayyana ma al'ummarsa na ayoyin Allah. Wa mai ya galul, duk fai wanda ya aikata haka, in ma ya ɓoye abun da aka ce ya bayyana ma al'umma, in ma ya ɓoye wani abu a cikin ganima ka araba, ya ci bi magalla yawmal qiyama, zai zo da abun da ya gululi a kansa ranar tashin kiyama. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kowace rayuwa Za a saka mata abun da ta gabatar a nan rayuwar duniya na alkhairi ko na sharri, wa hum la yuzlamuna. Allah ya ce ba za a zalunci kowa ba. Daga nan sai Allah madaukakin sarki yake cewa afa manittaba ridwanallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa afa manittaba'a ridwanallah, shi wanda yanzu ya bi raidar Allah, kaman ba a bisahatin min Allah, zai yi daidai da wanda shi kuma ya dawo da kushi na Allah, wa ma'awahu jahannam, wanda ƙarshen sa makomarsa ita ce wutar jahannama, wa bi'sal masir, cin da wutar jahannama ta zamanto makoma ga kafirai. Hum darajatun inda Allah, Allah ya ce waɗannan mutanen guda biyu suna da darajoji a wurin Allah. Wallahu basirun bima ya'maluna, Allah Maɗaukakin sarki masani ne mai gani ne akan abun da suke aikatawa. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa afa manittaba'a ridwanallah, shi wanda ya bere da Allah, wanda ya sa kansa a cikin duk abun da Allah yake so shine yake aikatawa, yake ƙoƙarin aikata abubuwa na wajibi, yake ƙoƙarin aikata ayyuka na mustahabbi da ayyuka wanda suka tabbata akan sunnar fiyayyen halitta annabi Muhammad. Wannan mutumin da yake son ya yarda da Allah kuma Allah ya yarda da shi a cikin duk abin da yake yi na mu'amalarsa da mutane, na ibadarsa tsakaninsa da Allah, yake kyautatawa a ibadarsa, yake kyautatawa a mu'amalarsa da mutane ta yau da kullum. Wannan mutumin raida Allah yake so. Wannan mutumin Allah ya ce kaman ba a bisahatin min Allah, zai yi daidai da wanda shi fushin Allah ne ya sauka a kansa. Duk abin da yake fusata Allah shine yake aikatawa, abin da baya da kyawu shine yake yi, duk wani zunubi shine ya riƙe yana ta aikata sa. Wannan mutumin ba zai yi daidai ba da wanda yake neman rai da Allah. Da haka Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'ani yake cewa wannan aya Allah yana bayyana cewa shi wanda ya bar gululi, yayi haƙuri wajen jihadi, wajen ɗaukakar da karmar Allah, bai saci dukiyar kowa ba, bai yi abun da baya da kyawo ba, ya haƙura wajen wannan jihadi, in ma ya kashe ko kuma a kashe sa, wannan zai yi daidai da wanda ya gululi ko kuma ya ƙi ya kama wajen ɗaukakar da karmar Allah? Wannan ba za su yi daidai ba. A Alƙur'ani a ayoyi daban-daban irin haka tana faruwa. Afa mai ya alam kaman la afa mai ya alamu kaman afa man la ya alamu kaman Allah maɗaukin sarki yana ambato a cikin Alƙur'ani ayoyi daban-daban irin wannan aya. A hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, shin waɗanda suka sani suna daidai da wanda ba su sani ba? Allah ya ce ba za su zamanto daidai ba. To haka mutanen wuta da mutanen aljanna ma Allah yana cewa shin hal yastawi ashabun nar wa ashabul janna, mutanen aljanna da ƴan wuta suna daidai? Ba za su zamanto ba. Allah ya ce ashabul jannati humul faizun, ƴan aljanna su ne masu samun babban rabo, Allah ya samu a cikin su. To a wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana bayyanar da cewa lalle wanda yake ƙoƙarin yin duk abun da a kansa zai samu raida Allah ba zai yi daidai ba akan wanda yake aikata abubuwa waɗanda Allah baya so. Ababen da Allah Maɗaukakin sarki yake so a cikin Alƙur'ani Allah ya ambata mana su, shine aikata abubuwa waɗanda duk suke na farilla ga mutum ko kuma aikata ababen da suke cika wa mutum waɗannan farillan nasa. Wani waje kuma Allah a cikin suratul Bayyina baya an ambata sakamakon su, Allah ya ce jazaohum inda rabbihim jannatu adanin tajri min tahtihim al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an. Waɗannan mutanen da Allah ya ambata sakamakon su, wanda ita ce aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, Allah yake cewa wannan aljanna fa khalidina fiha abada, sun shiga cikin aljanna zama dire babu hita har abada. Allah yake cewa radiyallahu anhum wa radu an, sun yarda da Ubangiji, shi ma Ubangiji ya yarda da su. Allah yake cewa zalika liman khashiya rabba, wannan fa sakamako ba mai samun sa sai wanda ya ji tsoron ubangijinsa. To kaga ashe tsoron Ubangiji da ɗan adam zai ji a nan rayuwar duniya na kauce ma ababen da Ubangiji baya so, To wannan shi zai zawo masa shiga cikin raida Allah. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce waɗanda suka gabata na farko-farko a shiga musulunci da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa, Allah ya ce Allah ya yarda da su, su ma sun raida da Ubangiji. Me yasa suka raida? Saboda suna ƙoƙarin tabbatar da hukumce-hukumce Allah a rayuwarsu ta yau da kullum, da haka wannan abun har ya ja musu raida Allah. Ashe mu ma za mu iya yin ayyuka na alkhairi wanda za mu yawaita, mu kauce mu ayyukan da ba su da kyawo, wannan zai iya jawo muna raida daga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da mu. Idan fa Allah ya yarda da ɗan Adam, to magana ta ƙare. Don haka waɗanda suka zo bai atin Ridwan a ƙarƙashin wannan iccayya a cikin suratul Fatah, Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da mu'minan da suka mubaya'a a ƙarƙashin wannan iccayya. Wannan sahabbai sun samu wannan falala a wurin Allah. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wai shin wanda yake ƙoƙarin ganin ya yi duk abin da Allah yake so, ya bi duk hukumce-hukumce Allah, zai yi daidai da wanda shi duk abin da Allah ya haramta shi ne yake yi? To ba za su yi daidai ba. Wannan mutumin na ƙarshe wanda yake ƙoƙarin aikata ababen da ba su da kyawo, Allah ya ce wa ma'awahu jahannam, makomarsa ita ce wutar jahannama. Wutar jahannama ita ce makomarsa, wa bi'sal masir, cir da wutar jahannama ta kasance makoma gare sa. To da haka wutar jahannama kam kana ga manzo Allah da kansa yana roƙon Allah ya tsare sa daga azabar wuta. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ya tsare mu daga azaba ta wuta. To waɗannan mutanen su kuma wanda suke bin hushin Allah, a ƙarshe makomar su wutar jahannama, cir da wutar jahannama ta zamanto makoma, Allah ya tsare mu daga wutar jahannama. To Allah sai yake cewa hum darajatun inda Allah, waɗannan mutanen darajoji ne a wurin Allah. Simfin mutane guda biyu, ‘yan aljanna da ‘yan wuta, darajoji ne gaba ɗayansu a wurin Ubangiji. Wani irin darajoji ne? Aljanna tana da abun da ake ce ma addarajat, ita kuma wuta tana da abun da ake ce ma addarakat. Kenan wuta addarakat nata, aljanna kuma addarajat. Aljanna matakai ne daban-daban, akwai aljanna ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, har ta bakwai ita ce ta ƙarshe. Wuta kuma matattakalai ne na ƙasa, saboda ƙasa wuta ake yi. Addarakat tun daga ta farko har can ta ƙasa ƙasa, wanda ita ce makomar waɗanda suke munafukai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, lalle munafukai suna can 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 ƙasa na wuta. Allah ce walan tajid lahum nasira, ba za ka samu wanda zai taimake su ba. Allah ya tsare mu. To kuma ita aljanna matattakale ne, akwai aljanna ta farko, akwai aljanna ta biyu, har zuwa ta bakwai. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku roki Allah aljanna, ku roki Allah ya ba ku aljanna firdausi. Wannan aljanna firdausi manzo Allah ma da kansa yana can. To da haka idan ka roka Allah ya sa ka dace, to zaka iske mu can gaba ɗaya insha Allah, sai a yi ta shagali a cikin aljanna. Allah ya ba mu aljanna firdausi. Wannan aljanna firdausi kuma tana nan, tana da ruhi ne da al'arshe na Ubangiji. Sannan kuma a cikinta ne duka ƙoramun da suke ba aljannoni gaba ɗaya ruwa a can ne suke bulbulowa. To kaga can ne matuƙar jin daɗi na har abada kenan kuma na ƙarshe. Amma in ka samu ta sama sama shi ma dai ba laifi, kai dai ka shiga. Amma insha Allah muna fatan Allah muna rahama mu kasance a can ƙololuwa. To haka kuma ita ma wuta take da darajojinta, daidai darajojinka na aikata alkhairi, daidai irin ababen da za ka samu na gida aljanna. Kana yawaita azumi, kana yawaita salloli, akwai ƙofaffaki na aljanna wanda a nan za a kira mutane masu azumi, masu sadaka, masu salloli da ayyuka na alkhairi. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ma'aifiyayyen halitta tambaya akan cewa wai akwai wanda za a kira a ƙofofi daban-daban, kai na azumi, kai na sadaka, kai na qiyamul layl, ga aljanna daban-daban ko ina kuma za a kire ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai kuwa akwai wanda za a kira sa aljannatai daban-daban, ina fatan kai ma kana cikin wanda za a kira cikin wannan aljanna. Sayyidina Abubakar kenan. To wannan yana nuna cewa lalle samun darajoji na aljanna a wurin Allah yana da alaka da imani da aiki nagari. Idan ka yi imani da aiki nagari za ka samu wannan martaba a cikin aljanna.
Kuma martaba mafi girma da ɗan adam zai samu ita ce aljanna firdaus. To don haka idan mutum ya haddace Alƙur'ani mai girma, a ranar lahira za a ce ya karanta, ya karanta, ya hau mataki na gaba aljanna. Yana karanta yana hawa. Manzala da kansa yake ta za a ce ma wanda ya haddace Alƙur'ani a ranar tashin kiyama ya karanta ya hau sama. Iqra wartaki, ka karanta ka hau. Fa inna manziluka akhiru ayatan taqra'uha. Matakinka na ƙarshe aljanna shine ayar da zaka karantawa ta ƙarshe. Da haka alarammomi, kaga aiki ya samu, sai kowa ya ƙoƙari ya haddace abin da zai haddace na Alƙur'ani. Za a ce ka karanta, ka kamma karantawa, ka kamma karantawa, kana zuwa ƙarshe, kana zuwa mataki na ƙarshe, sai da kuma ka iske mutane in Allah ya rida. Allah ya kai mu da alkhairi. To don haka ka tarsashe ka haddace Alƙur'ani, ki tarsashe ki haddace Alƙur'ani, ka tarsashe ka sa ɗan ɗanka ya haddace Alƙur'ani, ki tarsashe ki sa ɗan ɗanki ko ɗiyarki ta haddace Alƙur'ani, saboda haddace Alƙur'anin da ɗiyanku za su yi kuma zai jawo muku martaba a wurin Allah. Ma'aifan wanda ya haddace Alƙur'ani za a sanya masa kambe, mammarsa da babansa za su tambaya wannan kamben fa, a ce saboda ɗan ɗanku ya haddace Alƙur'ani a nan rayuwar duniya. To wannan yana nuna ashe martaba ce idan ɗan ɗanka ya haddace Alƙur'ani, kai dai ka mutu da imani. A ƙarshe za ka tashi cikin babban nasara a gobe kiyama. Ke ma yake ta haddace, ɗan ɗanki ya haddace, lalle za ku samu martaba mai girma a wurin Allah a gobe kiyama. Ba su ta haddace ba ababen da ba su da kyawu na wake-wake da ababen da babu tunani wanda yake mai kyawu tattare da su. Da haka ka kai ɗan ɗanka ko ki kai ɗiyarki inda za a karantar da su karatu nagartacce, inda za su haddace Alƙur'ani kuma da gaske, ba ƙarya ba. Sun haddace da gaske, hadda tana nan, ba hadda ba irin ta zuƙu. Kaga fa zuƙu falan nazidakum. To ka gani ko? Da haka ku kai ɗiyanku inda za su haddace wa Alƙur'ani hadda ta gaskiya. Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko. Kuma ku bibiye su akan wannan Alƙur'anin da suke yi, suna tafiz, kuma kai ma gida ba za ka barin su ba, kana ƙoƙarin bibiyar karatun da suka yi, wai shin karatun yayi, in bai yi ba a gyara, in yayi a ƙara dake su, ta har ya yin ƙiyamun laila da ɗiyanka. Za ka tashi kai ƙiyamun laila da ɗiyanka, kana yi kana karanta inda suka haddace a kashi a tilawance cikin kai, ko kuma su buɗe su karanta ana yin ƙiyamun laila da su da ka shiga gida. To wannan yana da martaba sosai da daraja, saboda in kai kanka na kama, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Idan kama kanka alkhairi, kai ne zaka amfana, idan kuma kama kanka tsiya, to kuma abun gare ka zai koma. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah yake cewa wallahu basirun bima ya'maluna. Allah madaukakin sarki mai gani ne game da abun da suke aikatawa. Duk mutane gaba ɗaya Allah yana ganin duk abun da kowa yake aikatawa, kuma za a yi ma kowa sakamako akan aikin da ya a gobe kiyama. To sai Allah yake cewa:
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Na'am, Allah yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina, hakikan Allah yayi baiwa ga mu'minai, iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya turo wani manzo daga cikin su, yatlu alaihim ayatihi, yake karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yake tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, yake sanar da su alkitaba alqur'ani, wal hikmata, da sunna, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ko da yake fakan dan zawwa wannan manzo sun kasance a cikin bata wadda take bayyananna. Wannan aya Allah madaukakin sarki yana bayanin baiwar da yawa wannan al'umma ta samun manzo a cikin mu, shine fiyayyen halitta. Wannan al'umma sun samu falala da fifiko akan sauran al'ummomi saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata al'umma wadda ta samu falala kamar wannan al'umma. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa nahanul akhiruna sabiquna yawmal qiyama. Mu ne na ƙarshen zawwa, amma kuma a alkiyama mu ne na farko wanda za su fara shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam samun sa a cikin wannan al'umma to rahama ce, falala ce da kuma baiwa wanda ba ta lisaftuwa.
Dan haka Allah ya kira wannan abun da cewa manna, laqad manna Allahu alal mu'minina. Allah Maɗaukakin sarki ya yi baiwa akan muminai. Malaman tafsiri sun kai sun ka akan wannan almu'minina da aka ambata a wannan gaba, shin ya keɓanta ne da sahabbai ko kuma abun yana yaɗa har ya zo gare mu ko ma ya wuce ma zuwa tashi alkiyama? Idan ka ce ya taƙaita ne akan sahabbai, za a ce eh, lalle ba wanda suka samu falala da fifiko kamar sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda manzo Allah ya rayu a cikin su, ta yadda sun samu falala akan waɗanda suka biyo baya gare su. Manzo Allah da kansa ya ce khairun nasu qarni, mafifitan mutane su ne wanda suka rayu tare da ni, masu imani ake zance, sannan waɗanda suka biyo bayan, sannan wanda suka biyo bayan su. To abun haka yake ta tafiya. To wannan yana gaskata lalle duk abun da malaman tafsiri suka ambata akan almu'minina ana ishara ne ga muminan farko, wannan sahabban da suka zamna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma abun yana zuwa gare mu ta hanyar samun mu a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falala ce da baiwa wanda ba ƴan ƙanƙanuwa ba, wanda risala wannan ta manzo Allah ba za ta ƙare ba sai tashin duniya. Amma kowane annabi akwai mutanen da aka turo sa zuwa gare su. Mutuwar wannan annabi ko masu karantarwa a nuna risala kissa ta ƙare, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam risala kissa ba za ta ƙare ba. Kuma da kansa yake cewa wa ursiltu ila nasi kafa, an turo ni zuwa ga mutane gaba ɗaya. Don haka a kowane lokaci da zamani wannan abun zai ci gaba da tafiya har zuwa ƙarshen duniya. To Allah yake cewa haƙiƙa ya ma mumine baiwa. Wace irin baiwa ce? Allah ya ce iz ba'atha fihim rasulan, yayin da ya turo wani irin manzo. Wannan manzon sai aka kasa da wata siga wanda take ƙara nuna darajarsa, kamar yadda aka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya ce haƙiƙa ya zo muku, daga kanku aka turo muku wannan manzon. Abunda duk yake bakanta muku rai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi damuwa akan haka. Sannan yana muku kwaɗan alkhairi kuma yana tausasa ma muminai. Allah da kansa ya kira su akan cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama ga talikai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa shi ma a hadisai ingantattu yake cewa ni rahama ce wadda aka ba ku ku wannan al'umma, aka muku kyautatta. To a wannan aya Allah yana gaskata wannan magana akan cewa idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim, Allah ya turo musu da manzo. Wannan manzon ya fito ne min anfusihim, daga gare su, daga kawunan su. Imam Nasiru sai yake ta lalle wannan baiwa ce mai girma wanda Allah ya ma ibadu, ita ce kuma mafi girman ni'imar da Allah ya ma wannan al'umma, musamman al'umma wanda suka rayu a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan manzon an zaɓo sa ne daga cikinsu, kuma ba a zaɓa wani manzo sai fiyayye tatacce daga cikin al'umma. Wa yake zaɓawa? Shine Allah. Ba mutane ne suke mitin ba su taru su ce to mun ga ya kamata ka zama manzo, ko mun ga ya kamata ka zama annabi. Wannan ba iktisabinsa. Allah da kansa ya ce inna Allah yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yake zaɓe, kaga zaɓe ne na Allah, daga mutane ya zaɓi wani ya zamanto manzo ko annabi, haka daga cikin mala'iku haka Allah yake yi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓe sa a cikin wannan al'umma. Manzo Allah da kansa a cikin Sunan Darimi, Imam Darimi ya fitar cewa duk wannan al'umma an duba an ga wa ya fi zamantowa nagartacce a cikinta, manzo Allah, Allah ya zaɓe sa shine mafi nagarta a cikin wannan al'umma. Sannan aka biyo baya Sayyidina Abubakar, sannan kuma Sayyidina Umar, sannan kuma Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, sannan kuma sahabbai, sannan haka abun ya ta tafiya. Allah ya zaɓa ma manzo Allah sahabbansa irin wanda za su iya ba su gudunmuwa wadda ta dace don yaɗa wannan addini. To da ka san ire-irenmu ne haka aka tara a wancan lokaci na farko, da wannan risala akwai matsala. Amma sai aka tara irin Sayyidina Abubakar, irin Sayyidina Umar, irin su Usman, Ali radiyallahu anhum ajma'in, da su irin su Talha, irin su Sa'ad, irin mata ga su Khadija, na Aisha. Wannan su ne aka tara a wancan lokacin. Da kaji wani abu zarumtar da ɗaya cikin su za shi yi a wurin yaƙi, To wannan zaka ganin cewa in kai na tana yiwa ka bar wurin ma ka ruga da gudu, ko kuma mutum ya zo ya sa dukiyarsa wajen ganin addinin ya tafi, wannan kana ganin cewa fa zaka iya kai rawar kafa in a wannan lokacin na. To Allah ya zaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai wanda suka dace da su yada wannan abun, kuma ga irin yadda abun ya zamanto. Da haka idan ana karatun tarihin su zaka ji wani shauki a zuciyarka, sai ka ji ma da a ce ina ma kana nan. To dai Allah ya sa dai kana yanzu, ka yi ƙoƙari ya aiki na alkhairi domin kama da wani ba ta wani, ka yi ƙoƙarin zamantowa dai ka samu martaba dai kai ma wadda ba yabo ba fallasa. Allah ya maɗaukin sarki ya ba mu nagarta. To Allah yake cewa ya turo manzo daga cikinsu, wannan manzon kuma ɗan adam ne kamar su, kamar yadda suke ‘yan adam shi ma ɗan adam ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne kamar yadda su ma suke yi. Allah da kansa ya ce kai ma ɗan adam ne a kansu. Su ma suna cewa ma li hazar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Ya wannan annabi yake ci abinci kuma yana tafiya kasuwa? Su suna ganin aiko musu mala'ika ta zo ita ce a matsayin annabi za a turo musu. Allah yana cewa walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Da an sai ya san mala'ika, ai zai komo mutum kuma kamar su, kuma da abun ya sake cuɗe musu a cikin kai. In mala'ika ne za su ce mala'ika ne, ba su fahimtar sa. In mutum ne kuma su ce kuma ya za a yi zamanto irin su. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne kamar su, yana ci sannan yana sha, sannan kuma da irin yaran su yake magana saboda su fahimce sa. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba mu aiko ba kandanka wani annabi ko wani manzo face da yaran mutanensa don ya bayyana musu abin da Allah ya umarni zuwa gare su. Da ya zo da wani yare wanda yake da buƙatar sai a yi interpret su gane, da sun ba su raida ba. Wannan yasa ya zo balarabe yadda suke jin larabci, nagartar larabcin da aka sauko masa alkur'ani sai ya fi nasu, duk da yadda ke suke cuciya da larabci su larabawa, har ga su suke yi ta larabci, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ja gaba gare su gaba ɗaya. To annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa ya sa ɗan adam kuma da yaran su wanda suke fahimta wannan abun. Sannan kuma Allah ya sa ya sa cikin nasabar su, a cikin su ya tashi, sun san sa wajen shekaru guda 40 suka yi tare da shi kandan ya zo musu da cewa Allah ya turo sa. A cikin suratu Yunus an ambata haka, wai ba ku san shi ne ba, shine fa wanda ya rayu cikin ku, me yasa kuma yanzu kuke ƙaryata sa? A'a, Allah ma ya ce ba shine ba suke ƙaryatawa, shi sun san da yana da gaskiya. Abun da suke ƙaryatawa su ne ayoyin Allah. Ba su ƙaryata ka, walakin nazalimina bi ayatin lahi yajhadun. Kai suna gaskata ka, sun san mai gaskiya kake, amma kafurai suna musu ne da ayoyin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya sa ɗan adam wanda yake magana da irin yarensu kuma wanda yake da nasaba ta ƙwarai a cikinsu. A cikin larabawa gaba ɗaya babu ƙabila wadda ta kai ƙabila su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qurayshawa, Banu Hashim su ne ‘yan dange. Da haka a cikin hadisi ingantacce manzo Allah yake cewa a cikin nasaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda aka aifa ta hanyar ba ta aure ba. Duk wani abu da ake a jahiliya, irin rishin hankalin da ake a jahiliya da ababen da ake na baɗala, amma babu wani a cikin dangin manzo Allah ta wajen uba ko ta wajen uwa wanda aka haife sa ta hanyar da ba ta aure ba. Kowane cikin su an aihe sana ta hanyar aure. Wannan Allah ya yi haka don ya tsara ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasabarsa mai kyau wanda babu wani abun zargi da za a masa. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah da kansa ya ƙoƙarin kula da tarbiyyarsa tun yana matashinsa har ya girma har ya kai aka turo sa manzo, ba a taɓa zargin sa ba da wani abu da baya da kyau. Da haka da an taɓa zargin sa da wani abu da baya da kyau, da kaga magana ba ta lalace. Za a ce ai tare da kai muke tahiya rawar disco. Kaga ba ai haka ba ta yadda za a yi wa mutane wanda ba shi ba. Da wannan abun ya faru da risala abun ya zamanto tikas gare ta. To ba su taɓa zarginsa da komi ba a cikinsu. Mutum ne nagartacce wanda babu irinsa a cikinsu, har ma suna kiransa al'amin. To wannan shine duk kalmar min anfusihim, daga kansu ne aka fiddo musu wannan manzon. Allah ya ce wannan manzon aikin da yake shine ya talu alaihim ayati, yake gaya musu ayoyin Allah, yake karanta musu. Manzo Allah ya zo yana karanta ma mutanensa ayoyin Allah.
Tun a lokacin turosa na farko farkon shekarun turosa, yana zuwa a wajen mushrikai ya ce musu, kuna son na karanta muku Alƙur'ani? Wata rana su rede ya karanta, wata rana kuma su ce ba mu so, manzo Allah ya tafiyarsa. Haka manzo Allah ya rayu bayan an saukan masa aya cewa wa anzir ashiratakal aqrabina, sai wa'azi ya fara tun daga gida. Haka manzo Allah yake karanta musu ayoyin Allah. Sannan kuma wannan ayoyin da manzo Allah yake karanta musu, a dalilin haka waɗansu suka yi imani daga ciki, kuma suka yi ta imani har mutane masu yawa suka yi imani, har ya zamanto an kafa daula a garin Madina. Kuma wannan ayoyin da manzo Allah yake karantawa, aljannu ma suka yi imani da shi. Wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Allah ya ce yayin da muka bijiro maka da wani gungu na aljanu suka zo suna sauraron karatun da kake yi, suka ce ma ‘'yan uwansu a dakata, ai shiru kai, suka ce wannan fa inna sami'ina kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah, har zuwa ƙarshen ayoyi. Su ma suka zamanto masu yin wa'azi aljanu, saboda sun ji tilawar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Mujarradin tilawar da za a karanta mutu alqur'ani, shi da kansa zai ji lalle wannan abun ba irin ababe ne wanda aka saba ji a yau da kullum. Da haka idan mutum baya lafiya, zaka ji an ce a karanta mai alqur'ani. Mujarradin yanzu karatu alqur'ani, zaka ga da zai samu lafiya ya warke. Haka ake so ka riƙa saurara alqur'ani, kuma kana saurarar da gidanka alqur'ani, kana saurarar da iyalanka alqur'ani. Mujarradin karatun, ko ba ma kana fahimtar me ake cewa ba, alƙur'anin ya isa ya ratsa zuciyarka, ya isa ya kawo maka nishaɗi da natsuwa a cikin rayuwarka. Amma wani da ba alƙur'ani ba, to wannan ba zai sa ka ba waɗannan ababen. Tana yiwa bege da kuka ta dalilin waƙa, amma alƙur'ani ake so ka riƙa bege kana kuka idan ana karantawa. Ana karanta dandali tana kuka mace, amma ana karanta alƙur'ani tana shewa, ba ta fahimta abin da ake karanta, ko kuma bai tasiri a rayuwarta. Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki yake cewa wa yuzakkihim, sannan wannan manzon yana ƙoƙarin tsarkake su daga ababen da baya da kyawu. Na farko yana tsarkake su daga shirka. Larabawa an san su da bautar ababe daban-daban, suna da alloli daban-daban da suke bauta ma. Da haka a cikin Ka'aba suna da gumuka daidai daidai da kwanakin shekara. Kullum akwai gumkin da ake bauta ma. Wannan Laraba sun shahara da haka. A garuruwan suna da gumukan da suke bauta ma. Sun so da cewa akwai Allah guda ɗaya, amma kuma dole sai an bauta ma wani abu da ba shi ba. A ce shi kaɗai na shi ne ba su daida ba, amma sun da akwai sa. A bauta masa shi kaɗai, suna ganin cewa alal alihata ilaha wahida, a ce abin bauta ɗai, suka ce wannan fa akwai abin mamaki, saboda sun saba da alloli daban-daban. Akwai mai ba da kasuwanci, akwai mai ba da kaza da mai ba da kaza da mai ba da kaza. Wannan shine halin mushrikai kan dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin su, Allah ya turo su a matsayin manzo ya zo ya tsarkake su daga wannan shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har lokacin fatahu Makka, baya an shiga cikin Ka'aba ana kakkarya wannan gumuka, manzo Allah yana karanta wa qul ja al haqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Allah yake cewa ka ce gaskiya ta zo, ƙarya dole za ta kauce, saboda ƙarya lalle matakin ta ɗan kaɗan na za ta zamantowa wadda za a rurruge ta. Haka manzo Allah ya sa sahabbai suka tafi a garuruwa daban-daban da ƙauyuka suka kakkare gumukan da ake bauta ma, irin su Allata, Al-Uzza, Manata, wa duka aka bi aka kakkare su, bauta ta dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan wa yuzakkihim, abin da manzo Allah yake shine na farko ya tsamar da su daga bauta ma waɗansu ababe koma bayan Allah, gumuka, ko kuma yi wa waɗansu mutane bauta. Wannan bauta har ta kai ana ƙoƙarin kwatankwasa su da Allah, ana ƙoƙarin yi musu biyayya irin yadda ake ma Ubangiji. To wannan mutanen su ma Allah ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsamo su daga bauta mutane zuwa bauta ma Allah kaɗai tilo. Allah aka ce a bauta ma, ba wani ba, ba wani gumki ba. Manzo Allah ya tsamo su akan haka. Da haka Abu Sufyan da kansa, lokacin da sarki Hirkal yake tambayar sa wai da me yake umarnin ku, ya ce yana umarnin mu da mu bauta ma Allah shi kaɗai, mu yi sallah, mu bar kaza, mu bar kaza, mu sada zumunta, mu kame kai, mu kai, mu bar kaza. Yace ai ko wani manzo ma haka yake umarnin mutanensa suna yi, shi ma ai manzon Allah ne. Kaga su ma sun san abun da yake kiran su zuwa akai Abana wanda yake da kyau. Wa yuzakkihim, sannan yana tsarkake su daga zunubai zuwa ga zawwa a bar saɓa Allah. A tazkiya, su bar saɓa Allah su dawo suna yin da'a ga Allah, saboda zunubai suna halaka ɗan adam, suna halaka inda ɗan adam yake rayuwa. To manzo Allah yana ƙoƙarin tsarkake su cewa su zamanto mutane nagari, su zamanto mutane masu kirki, har yana ce musu almuslim akul muslim, mumini dan uwan mumini na. Dan haka gayya zalunce sa, gayya kaskanta sa, gayya zage sa. Haka aka ka ababe wanda suke nuna soyayya da juna. A kuma a zamanto ana tawadu, ana kankantar da kai, garma wani ya ga yafi wani, gar wata ta ga tafi wance, a dawo a zamanto ƴan uwa wanda za a amintu da juna, a yi mu'amala ta yau da kullum. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da manzo Allah ya yi. Allah da kansa ya ce wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana sanar da su alkitaba, shine ilmuka da asirurruka da ke da ko a cikin Alqur'ani. Can na farko mujarrad tilawa, nan kuma shine sanin ni Alqur'ani ya kumsa ta hariyar isar da saƙon da Alƙur'ani ya zo da shi. Bayan an karanta maka Alƙur'ani ya yi tasiri gare ka, ƙara tasirinsa shine ka fahimci me ake nuhi. Idan an karanta aya, ka san me ta ƙumsa, ka san ma'anarta, ka san menene saƙon da ta zo da shi. Nayi ne ka aikata, na bari ka bari. Wa yu'allimuhumul kitaba kenan, yana sanar da su alkitaba, ilmuka da ake samu a cikin Alƙur'ani, wal hikmata, da kuma sunna. Malamai sun yi kusan ittifaqi akan cewa wannan kalma ta alhikima shine sunna, saboda ita sunna ai shaƙiƙiyar Alƙur'ani ce, da ita ce ake fassara Alƙur'ani. Manzo Allah, Allah madaukakin sarki ya ba sa shi zai yi tawili da fassara mi Allah yake nufi a cikin Alƙur'ani. Haka mata annabi Allah ya ce musu wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Ku tuna abin da ake karantawa a cikin gidaddajinku na ayoyin Alƙur'ani da kuma hikima, shine sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Alƙur'ani da sunna haka suke. Idan ka yi sunna, ana nufin fa hadisi ingantacce shine ake ce ma sunna. Hadisi ingantacce shine sunna. Hadisin da bai inganta ba, wannan ba a ce masa sunna. Sannan hadisi yana da martabobi daban-daban. Kan dai ya zamanto sunna, sai ya zamanto tabbatacce ingantaccen da ake kafa hujja da shi, in ma ya zamanto hasan ko kuma ya zamanto martaba ta gaba sahihi. Idan ya zamanto haka, lalle ya zamanto sunna wadda za a aiki da ita. Sannan sunna, akwai sunnoni wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya furta ya ce ai kaza. Akwai sunnar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan abun, ko bai ce ayi ba, ya zamanto sunna, za a ci gaba da yi saboda ya lazumce sa. Sannan kuma akwai sunna da manzo Allah zai tabbatar da ita bayan an yi ta a gaba gare sa, kuma bai ce abun baya da kyawu ba, saboda ba zai bar abun da bai da kyau ba ya wuce gabansa bai magana ba. In dai ya bar wani abu ya wuce a gabansa, wannan abun shi ma ya zamanto sunna ikrariya, kamar yadda aka sani a usulu. Da kuma a cikin tabi'unsa da yadda yake mu'amala da cin abincinsa, komi a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun ɗoka ne. Don haka Allah ya samu na sharaɗi mai girma, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ya zamanto abin koyi kyakkyawa haƙiƙan ya tabbata gare ku a cikin rayuwar Annabi Muhammad. Don haka a duk duniya ba wanda aka sa ma ido sosai a cikin duk abin da yake yi kamar ma'aikin Allah. Duk abin da za shi an rubuta, an ce ya yi kaza, ya fita gida da ƙafa kaza, ya komo a ƙafa kaza, ya tafi wuri kaza, ya yi komi, sai da aka samu ido game da haka, saboda rayuwarsa gaba ɗaya albarka ce gare mu, mu al'ummarsa, saboda mu yi kwaikwayo da su. Da kai na ko ke ce aka sa ma ido haka, to da sai an kai ƙarshen ka. Amma har manza Allah ya bar duniya ba a ga ƙarshen shi ba. Sai da ya bar duniya shekara 63, an sa masa ido a shekarunsa gaba ɗaya, amma ba a ga ƙarshen sa ba. Wani abu za a rawaito sana ma tun kan ya zamanto annabi, a ce manzo Allah ya yi kaza tun ya zamanto annabi fa, kuma abun sai ka iske na ƙwarai ne, nagartacce. Haka aka yi fa duk waɗannan shekarun, hatta a cikin gidansa, hatta yadda yake mu'amala da matansa, hatta yadda yake wanka da matansa, sai da aka rawaito. Kaga an sa masa ido a cikin dukkan komi. Amma kai ɗan adam wanda ba shi ba, da an sa maka ido ina ga na tsawon sati ɗaya, to lalle za a dawo ana cewa kai, amma dai ba ku san wani ba ko ba ku san wance ba. To Allah ya tsare mu.
To a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa za mu ɗauki abin koyi da abin koyi wanda Allah ya kira sa da cewa kyakkyawa abin koyi. Komai za mu so mu duba mu gani ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Ba wani abu da za mu yi face manzo Allah ya ba mu karantarwa a cikin sa. Karantarwar manzo Allah ta rigaye abin da za mu aikata. In ma aure za ka yi, manzo Allah ya ga abin da za ka yi kan dan ka yi. In ma kasuwanci za ka yi, a komai za ka yi, akwai abin koyi a cikin rayuwar ma'aikin Allah. Da ka koya, ka tai ka sani, wannan shine sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har a cikin ibada manzo Allah ya ambaci yadda za a yi ibada, yadda za a yi kowane abu mataki mataki, komai abin shafi tadarrus. Wannan shine rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kawowa a cikin littattafan sira, sira daga ƙanana ma har zuwa manya. Sannan kuma wannan gaba tana nuna muna ya kamata mu san, ya kamata wannan aya tana ƙara nuna muna ya kamata mu san karatun sira. Mu riƙa karantar da siran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gidajenmu ko kuma a makarantun nan mu, duk da yake wannan abun yayi karanci na karantar da sira, sai a tsara Khulasatu Nurul Yaqin, Khulasatu Nurul Yaqin, ko kare shi ma ba za su yi ba a makaranta, balantana a yi gaba a shiga mai mai littafai irin su Rahiqul Maktum ko a ta sira ta Ibn Hisham ko Zadul Ma'ad Ibn al-Qayyim, ko a yi gaba, a yi gaba, a yi gaba da mai mai littattafai na sira. A kenan sanin siran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa da tarihinsa da ta sahabbansa, wannan yana ƙara mana shauƙi da gane cewa mu su wane ne, ina muka zo kuma ina ya kamata mu dusa. Mu riƙa sa mu mu suna karatun sira, mu riƙa sa ɗalibanmu suna karatun sira, mu riƙa karantar da sira a makarantunmu. Wannan zai sa mu dawo da ruhinmu, irin ruhin da ke da kyau a lokacin baya. Ruhinmu zai dawo, ka ji ma ga abun da ga yadda aka yi sa, ka ji ma ga yadda ake gudanar da kaza, ka ji ga yadda sabo suke da haƙuri, ka ji wannan zai sa mu gyara mu'amalolinmu, mu gyara tarbiyyar ɗiyanmu, mu gyara rayuwarmu. Idan an gaya maka kai a matsayinka na yaro ɗan ƙuzuzu ɗan ƙarami, ka ce manzo Allah ya gaya ma Abdullahi bin Abbas, ya gulam sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Haka aka gaya mai ko yana ɗan yaro ƙarami, aka ce ya kai yaro, kai bismillah in zaka ci abinci, ka ci a gabanka, sannan kuma ka ci da hannunka na dama, sannan ka ci abin da yake gaba gare ka. Yaro na ƙarami haka ake gai, kuma haka aka gai, haka aka tarbiyantar da su, haka suka tashi. Wannan yasa suka yi ruhi mai kyawu. Mu ma ashe sai mun dawo baya, mun gyara tarbiyyar ɗiyanmu tare da karanta musu sira ta magabata. Kowane sai a ɗauki daidai abin da za a karantar da shi a kai na sira, ko a karantar ta gaba ɗaya, saboda mu samu fahimtar sira a cikinmu wanda muna ga ya yi ƙaranci a cikin al'umma. To Allah yake cewa wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ko da yake fa kandan turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance a cikin bata mabayyaniya. Ka je ka karanta rayuwar Larabawa kandan musulunci, ya Laraba suke, hayatul arab qabla al-islam, rayuwar Larabawa kandan musulunci, zaka ga rayuwa ce ta jahiliya, jahiliya kuma ta gidan gaba ta ƙarshe. A duk da yake akwai jahiliya ƙarni na 21, ana sa a koma irin wancan rayuwar jahiliya ta maguzawa, amma rayuwar da Laraba suka yi kandan musulunci, wannan rayuwa ce wadda take ta musamman, wadda take babu wani abu mai kyawo na ƙwarai a cikinta. Akwai ababe ɗaiɗaiku na ƙwarai, musamman yadda suke ma'amaloli da baƙi da yadda suke karrama mutane. Amma idan ka dubi rayuwarsu a kasuwanci, suna da ci gaba a kasuwanci, suna da ci gaba a cikin inda suke rayuwa a hayatul ijtima'iyya ko kuma hayatul saqafiyya, rayuwarsu ta ci gaba, saboda Laraba mutane suna da ci gaba, suna ƙoƙarin ɗauko alhadara, ci gaba na fannoni daban-daban na ƙasashen duniya, domin su tabbaka su ma su samu nasu na addini. Zaka ga da suke addini da bauta ma gumuka, amma kuma suna da ƙasƙantar da ɗiya mata. Mata kam ba su ɗauka su da daraja ba gaba ɗaya. Idan an ma aifuwar ɗiya mace, za ka ga rayuwar mutum ta baƙanta. Wai za mu shar'adun bil unsa zalla wajahu muswadda wa huwa kazim. Suna ba su ɗauki ɗiya mace da muhimmanci ba kan dan zawwa musulunci. A kan dan zawwa musulunci, idan ɗiya mace tana idda, za ta yi shekara ɗaya tana idda a lokacin jahiliya, kuma za a sama mata wani waje can matsatse cikin ɗaki, can za ta zauna ba ta ganin rana shekara ɗaya. Wasu anan suke mutuwa. Kuma tufafi ɗaya za ta sa, ba ta wanka, haka za ta zauna da dauɗa da komi cikin wannan matsala da hamami shekara guda.
In shekara ta kaga za ka ce za a kawo mata dabba ta zo zaga jikinta, wata dabba ma mutuwa take yi saboda bala'in jikin wannan macen. Amma da musulunci ya zaka, sai ya tsamo wannan matan daga wannan abun da ake musu na jahiliya, sai ya sa ya ba su daraja, har ake ba su gado. Abun da mamaci ya bari yana da ɗiya mata, aka ce za a ba su su ma gado, mimma qalla minhu aw kasur, kaɗan ko mai yawa za a ba kowa. Sannan za aka martaba su, aka darajanta su, aka mai da idda wata 4 da kwana 10. Wannan abun ya zamanto da daraja ga mata. Ba wani abu da ya jama mata a daraja da kima kamar addinin musulunci. A duk duniya wasu addinai daban-daban kaga yadda suke ma mata, amma addinin musulunci sai aka ba mace kima da daraja. In kaga tana son ta samu wata kima da daraja a wajen musulunci, to ka tabbatar da cewa bata san ba me take yi, kun ba san ba me musulunci, sai a karantar da ita. Allah madaukakin sarki yake cewa wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Duk da yake fa a rayuwar da suka yi kan dan zawon manzo Allah suna cikin bata mabayyaniya, saboda an yi rayuwa wadda ba wani abu da suke yi sai dai ababen da ba su da kyawu, kamar yadda muka sani a cikin tarihi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To wannan ni'ima ce mai girma da Allah ya mu'minai. Daga nan sai Allah yake cewa awalam ma asabatkum musiba.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنا هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Na'am, Allah yake cewa awalam ma asabatkum musiba. Shin fa ku lokacin da wata musiba ta same ku, ai kada asabtum mislaiha, kuma kun samu makafirai irin wannan musiba. Qultum anna haza, sai kuke tambaya waya akai wannan musiba ta same mu. Kul, kace da su ya kai ma'aikin Allah, huwa min inda anfusikum, ku kuka jawo ma kanku wannan musiba wadda ta same ku. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah madaukakin sarki akan dukkan komi, Allah mai iko na akan dukkan komi. Wannan aya sahabbai suna dubi suna ganin cewa waya za a yi wannan masiba ta same su a yaƙin Uhud. Allah ya ce awalam ma asabatkum musibatun ai qad asabtum mislaiha, kuna ganin wannan masiba da ta same ku, an karkashe waɗan wajen mutum 70 suka yi shahada a cikin ku, sannan kuma ai kun kashe masu yawa a cikin su a wannan yaƙi, yaƙin Uhud. Sahabbai Allah ya ce qad asabtum mislaiha, kun samar makafirai irin wannan masiba, kuma kun kashe mutum 70 a cikin su a yaƙin Badar, kun kama mutum 70 a cikin su a yaƙin Badar, amma ku mutum nan suka kama gare ku, ba su kama mutum ko ɗaya ba, hasali ma gudu suka yi suka tsere, sai dai mutum 70 sun yi shahada a cikin ku. Sahabbai suke tambayar kansu akan cewa anna haza, wai wannan abun ya aka ya same mu? Su suna ganin cewa su muminai na, bai dace ba a ce a zo a ci galaba a kansu, bai dace ba a ce an ci nasara a kansu a wurin yaƙi. To ai kuma Allah ba haka yake lamuransa ba, kullum ku ci gaba da cin nasara. An ga akan cewa wa tilkal ayyamu yudawiluha bainan nas, kwanaki ne, wata rana ka ci nasara, wata rana a ci nasara a kanka, wata rana ka yi dariya, wata rana ka yi kuka, wata rana ka faɗo a jaraba, wata rana kuma ka ci, wata ran kasuwanci ya kulle, wata ran kuma ya buɗe. Al-ayyam, Allah ya ce nudawiluha bainan nas, haka muke juya tsakanin mutane. To kuma wannan abun shine ya same ku, kun ci galaba a kansu a shekara, shekarar da ta dawo su ma aka yi kare jini biri jini, ba su ci ba nasara a kan ku, nasara mai suna nasara, saboda mutum a 70 sun yi shahada cikin ku, su kuma wajen mutum 30 da wani abu kun kashe su suna wuta, ku kuma naku suna aljanna. Sannan kun ba su kawo mutum ɗaya ba cikin ku, sannan kuma su suka tsere ba su dawo ba. To ana ce mu wannan abun nasara? Ba za a ce masa nasara ba, su ci nasara ba akan sahabbai a yaƙin Uhud, nasara mai suna nasara. Manzo Allah kuma idan ya ci nasara yana tsaya ne a wuri sai ya yi kwana 3 ko fiye da haka, sai komi ya lafa sannan ya koma gida. Kuma haka manzo Allah ya yi a yaƙin Uhud, sai da ya tsaya dutsen Uhud a wannan wurin, sannan kuma daga baya aka koma gida. Har ma yake cewa sahabbai, Ku yi sahu, zan roƙi Ubangiji na. Mun karanta wannan addu'a a satin da ya gabata a cikin Adabul Mufrad da kuma a cikin Bulugul Maram a karatukan mu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul huwa min indi anfusikum, wannan abun da ya same ku ya zo ne daga kanku. Allah ya muku alƙawalin za ku ci nasara, amma idan kun yi haƙuri kun bi umarnin manzo, laqad wa'adakumullahu, laqad sadaqallahu, laqad sadaqakumullahu wa'adahu, Allah ya gaskata muku alƙawalin sa, in tahsunahum bi idnillah, lokacin da kuke ta kashe kafirai da izinin Allah, hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, sai da kuka saba ma lamarin manzo, sannan kuma wannan abun ya same ku. Ashe kaga rashin cin nasara da ba a yi ba, ba wai abun ne ba ya zo na ba ku ci nasara ba, a'a, ku ne kuka yi sanadiyar faɗuwa a wannan nasara da ba ku yi ba. Da haka a ayoyi daban-daban zaka ji an ce zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas, ta dalilin abun da mutane suka aikata, don haka aka samu ɓanna a sarari da kuma a cikin ruwa. To kuma a wurare da yawa zaka ji irin haka tana faruwa. Allah yana cewa ku ne, ku ne, ku ne, saboda ɗan adam yana da wani nasibi a cikin wani abu bancin abun da Allah ya kaddara cewa sai ya same ka. Kai ma za ka duba ka ga wani abu da ya same ka, akwai ta dalili hannunka wannan abun ya same ka. Allah ya tsare mu. Allah yake cewa qul huwa min indi anfusikum inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki akan dukkan komi, Allah mai iko ne, Allah mai iko ne akan dukkan komi. Da haka wannan cin nasara ku bar kafa ma kowa, ku koma ku dubi kawunan ku, ku gyara, a gaba za ku samu nasara kamar yadda kuma suka gyara Allah ya ba su nasara a wurare daban-daban. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'an.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Na'am, insha Allah a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sanya muna albarka a karatukanmu, Allah ya sanya muna albarka a kasuwancinmu, Allah ya sanya muna albarka a iyalinmu, Allah ya sanya muna albarka a cikin duk abin da muke gabatarwa. Duk abin da yake na alkhairi ne Allah ka haɗa mu da shi gaba ɗaya, duk abin da yake na sharri ne Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Muna jajanta wa 'yan uwanmu na ƙasar Maraɗi, na garin Maraɗi, wanda ibtila'i ya samu na rushewar gidaje har da ma rasa rayuka. Muna addu'a ta alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa waɗanda suka rasu yi shahada, waɗanda kuma suka rasa gidajensu da sauran ababensu na rayuwa ta yau da kullum, Allah ya mayar musu abin da ya fi alkhairi. Allah ya mayar musu abin da ya fi alkhairi da ma wurare daban-daban a wannan ƙasar tamu inda aka samu wannan ababen na ambaliya, Allah ya mayar muna abin da ya fi alkhairi, Allah ya ba mu arziki mai albarka. Waɗanda kuma suka rasu, Allah ya karɓi shahadar su, Allah ya sa su yi ƙarshe na ƙwarai, Allah ya sa aljanna firdausa makomarsu. Mu da muka yi saura, Allah ya sa mu gama da wannan duniya lahiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.